Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allah wannan fitowa tana da taken wane ne ko su wane ne suka kashe Rabe Nasir. Idan masu kallo ko saurare ba su manta ba, Larabar da ta wuce wayewar garin Alhamis aka tabbatar da cewa wasu miyagu sun yi ma Dr. Rabe Nasir, kwamishinan kimiyya na jihar Katsina, kisa na gilla, kisa na tu'annati, kisa na wulaƙanci a gidansa da ke Fatima Shema Estate. Bayan wannan al'amari ya faru, gwamna da kanshi ya fito ya ce duk wanda ke da wata masaniya ko wanda zai iya ba da wani haske wanda zai taimaka wajen gano waɗanda suka yi wannan tu'annati, ya ba da gudunmuwarsa ko a zuwa gwamnati ko kuma a zuwa jami'an tsaro. Tuni sai na shawarar abinda na sani bari in haska duniya ta gani yadda kila wannan iya ƙarawa a kan nawa don neman mafita. Akwai wata karin magana mai cewa duk inda kaga ɗan mangwaro ya faɗo ko an jeho shi, inda zai faɗo bai nisa da uwar mangwaron nan. Ita kanta gwanda, in kaga ta ciro daga jikin gwanda ko an ciro da ita, in ta faɗo ba ta nisa da iccen gwandan nan. Ganyen abarba in yi ɓallo daga cikin abarba baya nisa daga cikin abarba, daga jikin iccen abarba. Shi yasa da yawa idan al'amura irin wannan suka faru, sai kaga ana ta bige-bige, ai ta zuwa wurare daban-daban. Da za a natsu, a kwantar da hankali, a tara hankali wuri ɗaya, za a ga cewa ba sai an je nesa ba. Kusa-kusa kamar gindin mangoro, kusa-kusa kamar iccen gwanda, kusa-kusa kamar iccen abarba. A cikin gida, kila a cikin lungu, sai a samu mafita, sai a samu satar ansa. Saboda ka ninawa haskakawa ce zan yi, kuma in ba da shawarar cewa a wajen neman waɗanda suka yi wannan bawan Allah kisan gilla, to ana iya amfani da fitila wadda ake zuba ma man gyaɗa mai ɗan lagwanin nan. In lagwanin ya ƙone, a nemo fitila ta ƙwai wadda ake sa ma kananzir. In kananzir ya ƙone, a nemo fitilar da ake sa ma lagwani wadda muke ɗaki yawo da ita. In wannan hitilar ruwan ta ƙone, to a nemo tocilan mai batir uku doguwa, a sa mata sabon batir, a sa ƙaton kai, a haska lungu-lungu, saƙo-saƙo, ɗaki-ɗaki, maɓuya bayan maɓuya. Insha Allah in aka dace za a haska a ga inda ɓera ke wari a cikin gida. Na biyu, ga wanda bai sani ba, kullum idan mutum ya karatu mai zurfi zai iya zama ƙalubale, wasu mutane za su gan shi a matsayin wanda ba sa so.
Musamman in ya karatu mai zurfi. Wa'anda ba su sani ba, marigayi Rabe Nasir, bayan ya fito daga makarantar sakandare ta Giwa, bayan ya yi aiki, ya yi shugaban head of department na government a Kaduna State Ministry for Education, ya fa yi digiri na farko a BUK Kano, ya yi digiri na biyu a University Abuja, ya yi digirin digirgir a University Abuja, dukkansu akan fanni ɗaya. Menene fannin nan? International Relations. Ya yi karatu, ya ƙware akan harkokin mu'amala, akan harkokin zamantakewa na duniya. Duk wanda bai karatu, wanda ke kusa-kusa da shi, duk wanda ke da ɗan ƙaramin ilimi suna aiki tare a cikin gwamnati, sai an yi sa'a gaske ba zai ga Rabe Nasir a matsayin ƙalubale a wurinsa ba, musamman a wannan ƙarnin wanda ilimi ke taka rawar gani wajen shugabanci. Saboda haka wa'anda ke binciken sanadiyyar kisan Rabe Nasir, kada su kawar da iliminsa, su danganta ɗimbin iliminsa da zurfin iliminsa da kuma kasancewa ɗimbin ilimin nan da zurfin ilimin nan zai iya zama ƙalubale ga waɗanda suke tare da shi, su gan shi a matsayin ƙalubale, su gan shi a matsayin threat. Kada a kawar da kai daga irin wannan tunanin. Na biyu, Rabe Nasir ya yi aiki a hukumar farin kaya ta tsaro, wato DSS. Kuma tsawon lokacin da ya yi aikin nan, ya zanna Jos, ya zanna Lantan, ya zanna Nasarawa, ya zanna Kaciya, ya zanna Fune, ya zanna Unguru, ya zanna Damaturu, ya zanna Kaduna, ya zanna Plateau, ya zanna Yobe, ya zanna Abuja, sannan ya yi zama a cikin hedikwata. Kuma duk wani ɗan siyasa wanda yake ansa gayya ko ya taɓa ansa gayya daga jihar Katsina, gayyar DSS, kuma in dai ya ansa gayya kuma an je an yi profiling ɗinsa, an ɗauki hannayensa, an ɗauki girarsa, an ɗauki ƙyaftawa idonsa, an ɗauki komi nasa, to ba zai samu natsuwa da Dr. Rabe Nasir ba. Saboda me? Ai shi da aikin DSS da aikin EFCC da aikin ɗan sanda ba a warkewa, ko an yi ritaya ana nan ciki. Kamar mahaukaci ne aka ce mahaukaci ka warke daga ciwo, ya ce eh na warke amma kamar jiya. Saboda haka idan akwai wasu 'yan siyasa wa'anda suka ansa goron gayya na DSS a cikin 'yan shekarun baya, kuma an yi profiling ɗinsu, an yi profiling ɗinsu means ana sa masu ido duk abin da suke yi. To kuma suka ga tsohon jami'in tsaro na DSS dumu-dumu a cikin gwamnati, sun san cewa zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sayi dila. Kuma tabbas duk wanda ke da irin wannan record ɗin, wallahi ba zai natsu da Rabe Nasir ba a cikin gwamnati, musamman in wanda ke ya ansa gayyata 'yan kwanakin nan da suka wuce ko 'yan shekarun da suka wuce, in yana cikin gwamnati ba zai natsu da Rabe Nasir ba, ko in suna cikin gwamnati ba za su natsu da Rabe Nasir ba. EFCC bayan DSS ya yi Special Executive Assistant na Ribadu. Yadda ya kasance duk wata takarda da za ta biyo hannun Ribadu sai ta biyo hannunsa. Gogewarsa ta sa daga assistant na Ribadu aka koma aka bashi counter terrorism. Akwai wani sabon unit da aka buɗe na masu harka ta ta'addanci. Shi ya rubuta takardar da ta kawo wannan department ɗin EFCC. Shi ya fara heading ɗin wannan department ɗin. Sannan ya yi shugaban Tu'annati da sata da zagon ƙasa da ake yi a bankunan Najeriya gaba ɗaya, sai da ya duba wannan. Saboda haka waɗanda ke ta'addanci a ƙasar nan da waɗanda suke ansa kira na EFCC daga jihar Katsina, kasancewa sun san dangantakar Rabe Nasir da EFCC, sun san dangantakar da DSS, wallahi hankalinsu ba zai kwanta ba. Sannan na biyu, duk wanda ke da irin wannan tarihin da background, especially shi Rabe da baya magana, don shi 'yan siyasa suna son wanda zai saki baki ya ta magana, a ɗauko inda ya ce bai ce ba, akwai inda ya ce a ce duk a rato. Shi matsalar Rabe bai magana, inda kuma ya magana snappy and short, magana ce ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu. Saboda haka ba wanda ya san inda ya sa gaba. Shi ko ɗan siyasa yana son ya san inda ka sa gaba ya maka illa, to shi ba wanda ya san inda bai magana, baya surutu, bai magana banza, bai zuwa wajen hira bare ya yada magana. Shi kuma ɗan siyasa baya son masu irin wannan shiru-shirin. Shiru-shirin irin su Rabe na damun 'yan siyasa. Shiru-shirin irin su Rabe Nasir na damun wanda ke da ɓera mai ɓari, mai wari. Yana damun waɗanda ke da skeleton in their cupboard. Yana damun waɗanda suke ganin jami'an tsaro suna nan suna duba duk abin da suke yi kuma an san abin da suke ciki. Natsuwar Rabe Nasir na da matsala. Mutane suna da matsala ga wannan natsuwar tasa. Shi yasa again, duk wanda ke ansa kira na hukumar EFCC shekarun baya ya zuwa yanzu, in dai daga jihar Katsina yake, da wanda ke ansa gayyata ko ya ansa gayyata a da ta DSS daga jihar Katsina, wallahi ba zai natsu ko kuma ba za su natsu da Rabe Nasir ba. Yana gab da gab da gwamnati. Ba ma wannan ba, ai yana wato tauraruwarsa tana haske kullum. Da aka ci zaɓe a jihar Katsina, kafin a bashi matsayi yana gab da gab da Aminu Bello Masari, yana cikin masu bashi shawara. Ganin irin natsuwarsa da gogewarsa da iliminsa da wayewarsa, sai gwamna ya bashi special assistant. Daga special assistant sai ya zama ɗan cikin gida. Daga ɗan cikin gida sai ya zama kwamishina. Ba kowa yake samun irin wannan ɗaukaka ba a cikin gwamnati, sai wanda aka amince da shi, aka yarda da shi. Kar ku mance da ya wakilci mazaɓarsa ta Mani a majalisa ta House of Reps, ya yi jagorancin kwamiti daban-daban na sata kuɗi a banki, na ta'addanci, na terrorism, na national intelligence. Saboda haka, haka yake kallon kowa a tafin hannunsa. Wanda yake gani yana da matsala ko ta sata kuɗi na gwamnati, ko ta sata kuɗi, kuɗin banki, ko yi ma ƙasa zagon ƙasa da sauransu, ba zai natsu da Rabe Nasir ba, musamman inda ga jihar Katsina yake. Saboda ya san marigayi Rabe Nasir baya rasa doziya ɗinsa ko baya rasa doziya ɗinsu. Akwai kuma labari mai sahihanci mai cewa idan gwamna Aminu Bello Masari yana neman ya samu magana ta gaskiya akan wani al'amari, musamman al'amari mai duhu, mai sarƙaƙiya, mai ɗaura kai, to labari ya zo cewa mutane uku ne kaɗai yake wakiltawa. In bai wakilta Rabe Nasiru ba, shine na farkonsa.
zai wakilta Muntari Lawal. In bai wakilta Muntari Lawal ba, zai wakilta Jobe. Kuma an ce dalilin da yasa yake haka, su kaɗai ne ya san in suka wo bincike akan komi ko akan wani ko akan wata ko akan wasu ko akan wani al'amari, za su gaya mai gaskiya babu ƙwange, ko ya ɗauka ko kai ya ɗauka, za su gaya mai gaskiya ba ƙwange. To duk inda aka san kana da irin wannan matsayin a wajen gwamna, duk waɗanda ke zaluntar gwamnati ko suke zaluntar gwamnati ko suke zaluntar jiha, wanda suka san zalunci na nasu za a iya bincika, kuma za a iya ce ma Rabe ya bincika, lalle Rabe zai iya zama musu matsala. Musamman labari ya zo cewa kwanan nan ba daɗewa ba, gwamna ya ba Rabe Nasir amanar binciken wani al'amari mai girma. Wani al'amari ne ba mu sani ba, amma dai ya bincika satuttuka da suka wuce kaɗan ya kai mai sakamakon bincikensa. In dai gwamna ya riga ya bayyana sakamakon binciken nan, wanda har yanzu ba a ga sakamakon ba, to lalle wa'anda abin nan zai shafa ba za su samu natsuwa da Rabe Nasir ba. In kun bai riga ya bayyana ba, to wa'anda Rabe Nasir ya bayyana a cikin wannan sakamakon bincikensa, kar a yi nisa da su. Kar a yi nisa wajen binciken sanadiyar mutuwarsa, a duba a cikin gida. Kuma takaddamar da ke addabar jam'iyyar APC a jihar Katsina, akwai jita-jitan cewa Masari ya gaji da dukkan kamf daban-daban daban na APC, an ce wai ba tabbas. Ya haƙura ya yanke hukunci cewa duk a gama a je a dawo. Kawai zai ɗauko Rabe Nasir ya zama shine zai saida a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina shekara ta 2023. Saboda a majiya mai tushe an ce shi kaɗai ne ba ka iya suka shi a siyasance, ba ka iya suka rayuwarsa, ba ka iya suka ɗabi'arsa, ba ka iya suka komi game da shi a siyasance. Ya fi sauƙin saidawa fiye da kowa. Idan gwamnan Katsina ya riga ya buɗe wannan magana wasu sun sani, wannan maganar na iya sa Rabe Nasir a cikin haɗari. Saboda me? Saboda masu son wannan kujerar da yawa sun yi ma kujera hidima, suna cikin yi ma wannan kujerar hidima, suna yi ma siyasa hidima. Kawai a farka a ce wani wanda ba a taɓa tunani ba, wai ana tsammanin wuta a makera ta tashi a masaka, kawai sai a ce shi za a ba takara. In akwai irin wannan tunanin, lalle takarar Rabe Nasir za ta isa cikin haɗari. In za a haska fitila ta bincike, a haska fitila ta wannan sashen. Daga ƙarshe, kada a kai binciken nan nisa, a tsananta bincike a cikin gida. Kamar yadda na ce daga farko, a haska lungu-lungu, saƙo-saƙo, kafa-kafa, ɗaki-ɗaki. Inda ke da duhu a sanya haske wadatacce. In aka dace aka yi sa'a, can cikin wani lungu sai a nemo, sai a hango gawar ɓera wadda ta sa gidan ke wari. In aka yi sa'a sai a samo mafita. In aka gano mafaka to sai a samu mafita. In aka samu mafita sai a samu abin da ya kamata a yi a irin wannan kisan gilla da aka yi wannan bawan Allah. Daga ƙarshe, a fitowa ta gaba zan ba ku cikakken labarin Rabe Nasir. Wallahi wanda labarin nan rayuwarsa gaba ɗaya zan ba ku ita, da kwanan wata, da shekara, da ma'aikata, da ma'aikatu, da kwamiti-kwamiti, da komi, yadda in kuga wannan tarihin nasa Kuka ɗora nan tarihin a siga gaba Rabe tsaye, ga Rabe ga tarihin Rabe, sai ku fahimci cewa lalle mai irin wannan tarihin in ya sami irin wannan ƙarshen da ya samu, wanda ana fatan ya zama mashi shahada, to ba mamaki a ciki. Saboda me? Saboda tarihinsa cike yake da al'amura na nasara da sa'a da rinjaye da galaba da jajircewa da hangen nesa da natsuwa, ta yadda shi kanshi bai iya hasashen me zai iya zama nan gaba tunda an daina yin wahayi. Ina mika ta'aziyyata ga iyalan Dr. Rabe Nasir da iyayensa da 'yan uwansa da surukansa da maƙwabtansa da dukkan zuri'arsu da dukkan wani wanda wannan kisan ya saman ma damuwa, wanda tsakani da Allah ya damu da wannan kisan. Ina muku ta'aziyya baki ɗayanku. Sannan muna fatan Allah ya sa wannan kisan gilda da aka yi ma Rabe Nasir ya zama kafara a kansa, kafara a iyalinsa, kafara a 'yan uwansa, kafara a kan dukkan musulmi, ya sanya ya zama sanadiyar shigarsa aljannar Firdausi ba tare da hisabi ba. Su kuma waɗanda suka yi jagorancin wannan kisa, muna fatan ya Allah tun a nan duniya, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyana su, Allah ka hana masu kwanciyar hankali, Allah ka hana masu nutsuwa. Abinda suke nema su samu, ko na mulki, ko na matsayi, ko na dukiya, ko na ɗaukaka, wanda ya ja suka yi jagorancin wannan kisa, Allah ka raba su da dukkan wata ni'imar ka da ke hannunsu. Ni'imar ka kuma da suke nema ta hanyar wannan kisa, Allah ka hana su. Kuma Allah ka cusa masu damuwa da firgici da tsoro da ƙasƙanci da muzanci da tashin hankali, dare da rana, sahiya da murece, a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amura. Kuma Allah ka hana su cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa wajen mutuwarsu su mutu ya Allah da kaba'ira a bakinsu, su mutu da sabo a bakinsu, su mutu da waƙa a bakinsu, su mutu da hito a bakinsu, su mutu suna mummunar kalma a ƙarshe. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.